KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Wanda ya kaddare mu da ganin wannan rana, wato abin na ranar Larba, wannan rana ranar Larba, wato 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna yi ma Allah godiya. Allah, yadda ka gwada mana farkon wannan azumi, Allah ka gwada mana ƙarshe ne lahiya. Mun roƙe ka ka kai mu watan Ramadana, kuma ka kawo mu watan Ramadana. Allah ka gwada mana ƙarshen watan Ramadana kuma cikin ƙoshin lahiya da aminci da kwanciyar hankali. Muna roƙonka Allah, da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka, kamin watan nan ya wuce, duk hitina da rigima da a cikin Najeriya, Allah ka gusar da ita. Allah ka zaunar da ƙasar mu lahiya, ka zaunar da arewan mu lahiya, jihar gata mu ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya. Ka shirya mu, ka shirya mahukuntan mu, ka aza su ga hanya, ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Da mu da suwa ka taimake mu, kakka taimaki kowa a kanmu. Ka ba mu nasara, kakka ba kowa nasara kanmu. Ka ba mu rinjaye, kakka ba kowa rinjaye kanmu. Ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kanmu. Ka ba mu kariya da tsaronka. Saboda albarkar sunayenka, Allah ka azurta mu ikhlasi. Abinda duk muka yi, ka azurta mu mai donka. Abinda duk muka bari, ka azurta mu mu bari saboda kai, ba don kowa ba. Kuma ka taimaka mana Allah, ka azurta mu mutaba'a ga annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya zama duk abin da za mu yi, mu riƙa yin koyi da mai gidanmu dare da rana, da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljanna makomanmu in kiyama ta yi. A wannan tafsiri za mu soma a nan wannan masallaci, wato na Abdullahi Fodiyo a Badariya, Birnin Kebbi. Wato yau a 1 ga watan Ramadan za mu soma wannan tafsiri a masallacin Abdullahi Fodiyo da ke Birnin Kebbi. To, daga Suratul Baqara za mu taso, domin muna so mu fara shi farko kenan, kamar wadda mun ka yi muke farawa kowane wuri. To Allah, za mu soma wannan karatu. Allah ka taimaka mana da albarkar sunayenka. Idan muka fara karanta shi, Allah ka gwada mana mun sauke shi. Idan muka fara karanta shi, Allah ka gwada mana mun sauke shi. Ga yaran nan ‘yan ƙanana suna sauraren karatun Alƙur'ani, Allah ka shirya su wadda duk uwaye suka so su gane su. Ta mana Suratul Baqara, Suratul Baqara madaniya.
Ba Fatiha za a
To, Fatiha ya kamata mu taso ko?
Shahi na 60 tana baya. Shahi na 61.
To, bismillah, ci gaba da karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط
To, bismillahir rahmanir rahim. Suratu Al-Fatiha, an ce mata Suratu Fatiha saboda fatahal Qur'anu biha, Qur'ani ya buɗe da ita, don haka aka ce mata Suratu Fatiha. Tana da sunaye kamar wadda za ku jiya. Ita Suratu Fatiha, summiya hadhihi sura bi Suratu Fatihati. Wannan sura an yi mata suna Suratu Fatiha liftitahil kitabi biha, don Qur'ani ya fara budewa da ita. Wa fatihatu kulli shay'in awwalu wa mabda'u. Fatiha kowane irin abu, wato kowane irin abu Fatiha ta wato farko ne shine abin nan. Fatiha ta kowane irin abu farko ne shine Fatiha ta. To ita kuma wannan sura wato farkonta ita ce Fatiha. Kun ga Qur'ani gaba ɗaya farko ne Fatiha, jam'u fawatih. Wa fatihatu mushtaqatun min al-fatihi wa huwa ismu izalati hajiz. In an ce Fatiha, budewa kenan, mai budewa. Kun ga gusar da hajizin, wani abu mai shamaki, an makanin makasudin, ga wani wuri wanda aka bi, wato kamar an ruhi, Fatiha ta zo ta buɗe a makasudin wato wajjahu. Fal fatihatu awwal suratin, Fatiha ita ce sura ta farko yaftahu bihal Qur'an, wadda Qur'ani ya buɗa da ita. Walaha asma'un kathira, tana da sunaye da yawa, kama sayati, kama wanda zai zo. Wa zalika yadullu ala sharafiha, sunayenta da ta samu masu kyau kuma da daga asali, wannan ya nuna irin darajar da ita wannan sura take da ita, wa fadaliha, da falalarta. Wa sabata tasmiyatuha bi hadha al-ism al-Fatiha, ya tabbata kiranta da wannan suna al-Fatiha fi ma akhrajahu al-Bukhari fi sahih, a cikin hadisin da Bukhari ya fitar cikin littafi, wa Muslim, da wannan Muslim ya fitar fi sahih, cikin littafi, min hadisi Ubada bin Samiti, cikin hadisin Ubada bin Samiti radiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Kun ga nan Annabi ambace ta Fatiha. Wa mawdu'a ar-ra'isi, jagora abin da take koyarwa ita Suratul Fatiha, jama'a jami'a ulumil Qur'ani, ta hada dukkan darussan ilmomin Alqur'ani, wa maqasiduhu, da dukkan manuwar Alqur'ani duk ta hada su. Wa zalika li'annaha tashtamilu ala sana'i ala Allah, abin da yasa domin ta ƙunshi yin yabo ga Allah subhanahu wata'ala, bi awsafi kamali, da siffofin kammala ta, wa jalalihi, da siffofin daraja ta, wa tanzihi, da siffofin tsarkaka ta, an jami'in naqa'isi, daga dukkan abubuwan nakasa. Sura ta ƙunshi tsarkake Allah daga dukkan wani abin da yake akwai nakasa ciki ne. Sura ta ƙunshi yaba Allah da dukkan abin da akwai ɗaukakar daraja a ciki ne. Wa isbatu tafarrudihi bil ilahiyya, kuma sura ta tabbatar da Allah shi kadai yake banta da zama abin bauta. Wa isbatul basi wal jaza, ta tabbatar da tashin kiyama da kuma yin sakamako ranar kiyama. Wa zalika min qawlihi, wannan kuma wato daga magana Alqur'ani da ya ce: alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, ila qauli, har zuwa maliki yawmiddin. Wa alal amri bil ibadati, sura ta ƙunshi umarni da ibadodi. Wal ikhlasi biya, ta ƙunshi yin ikhlasi ga yin ibada. Abinda aka ce ma ikhlasi, wato duk abin da za ka yi, ka yi niyya, kuma ka yi niyya mai kyau, shi ake ce ma ikhlasi. Komai za ku yi, ku yi niyya, kuma ku yi niyya mai kyau. Duk wanda yake ya yi niyya ta saboda Allah, to ya yi ikhlasin niyya. Abin da ya rage mai mutaba'a, wato ya yi bi ga Annabi wajen yin wannan aiki. Domin duk wanda ya yi abin da ya yi ibada, dole ana buƙatar waɗannan rukunai guda biyu gare shi. Na ɗaya, wato ya zama ya yi niyya mai kyau. Na biyu, ya zama ya bi Annabi wajen yin wannan aikin. Shi yasa Qur'ani ya ce: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wato duk wanda ya zama yana son haɗuwa da Ubangiji ne cikin girma da arziki da aminci da natsuwa, To falya'mal amalan salihan, to ya tabbatar da yayi aiki na ƙwarai. Abinda aiki na ƙwarai yayi niyya, wato abinda aiki na ƙwarai yayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya aiki na ƙwarai. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, wato yayi niyya saboda Allah, kada shi haɗa kowa da niyya ta wajen aiki. Duk mutumin da ka sa Allah ya shi aiki ne, dole sai ya cika waɗanda sharuɗa guda biyu. Dole na, in babu su Allah ba zai karɓi aiki ba. Duk wanda aikin ka yayi kyau, idan aka bincika niyyar ka ba ta yi kyau ba, Allah bai son aikin ka. Duk wanda niyyar ka ta yi kyau, idan aka bincika son ranka na ka sa ka yi aikin, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka jama'a, a yi ikhlasi, a tsarkake niyya, har da zuwa wajen wa'azin nan da za ku zo, wanda duk zai zo ya yi niyyar zai zo saboda Allah ba don kowa ba, zai zo saboda Allah domin ya ƙara ilimi, ya samu abin da ka amfani ne, ya ƙara ci gaba ga addini ne. To wannan shine abin da sura take koyarwa, a umarni da ibada da kuma ikhlasi. Wal i'tirafi bil ajizi anil qiyam bi shay'in minha, da yin hurici cewa mutum ya hurici cewa ibada gawa baya iya tsayuwa da yin wani abu na ibada ga illa bi i'anatihi ta'ala, sai da taimakon Allah. Ka sani duk abin da kake gani na ibada, ko kana ganin kana iyawa, in Allah bai taimaka maka ba, ba za ka iya ba. Kun gani, ga masu mulki, ga malamai masu wa'azi, ga masu kuɗi, ga masu ƙarhin jiki, ga masu dubara ayyuka, kowannensu yana da abin da zai kai shi aljanna, amma in Allah bai taimaka mai ba, abin nan wuta zai kai shi. Saboda sai da taimakon Allah ayyukan alheri, duk wanda zai yi su sai ya samu taimakon Allah sannan ya kai. Ayyuka biyu ne: na alheri Allah aka samun taimako ne a yi, na shari ko shedan aka bi da taimako ne, shi ka taimakawa a shiri. To Allah, da albarka sunayenka, mu dai ka taimaka mana, ka taimake mu da kanka da albarka sunayenka. Allah ya ce, "Iyyaka na'budu", Allah kai kaɗai muke bautawa, "wa iyyaka nasta'in", kuma kai kaɗai muka neman taimako gare ka. Wa tashtamilu ala tariqis sa'adati, sura ta ƙunshi hanya ta samun sa'ada, arzikin lahira, allati yadullu alaiha qawluhu ta'ala, wanda maganar Allah take nuni gare shi, "Ihdinas siratal mustaqim", ya Allah ka shirya mu ga hanyar ka madaidaiciya. Idan ma'anahu kana fi shiqa'in azimin muqimin, domin ma'anarsa ya kasance cikin rashin arziki, wato shi mutum ya zama cikin rashin arziki mai girma, don haka yana so a shirya shi ga hanya madaidaiciya. Wa tashtamilu kadhalika alal wa'di wal wa'id, kuma duk da haka sura ta ƙunshi alƙawarin alheri ga wanda ya bi Allah, wal wa'id, da alƙawarin azaba ga wanda ya saba ma Allah. Min qawlihi, "Siratal ladina an'amta alaihim", ka shirya maga hanyar waɗanda kai ni'ima gare su, mutanen da kawa ni'ima, wato bayan Allah mu'minai, gairil maghdubi alaihim, banda waɗanda kai hushi gare su, wala dallina, kuma banda batattu. Ma anna dhikra maghdubi alaihim, duk da yake ambaton waɗanda Allah ya hushi gare su, wa dallin, da batattu, yushiru aidan ila nau'i qisasil Qur'an, shi ma yana nuni ga wani nau'i na kisoshin Qur'ani da aka ba su a wasu wurare game da wasu mutane da ba su bi ba sun ka halaka. To wannan muƙaddama kenan akan abin da Suratul Fatiha ta kunsa. To sai ci gaba da karatun na Suratul Fatiha. Ita Suratul Fatiha, ikhtalafa ruwatu, malamai masu ruwaya sun yi saɓani fi kauni Suratul Fatiha ta makkiya, ga kasancewa Suratul Fatiha makkiya. Abin da yasa suka yi saɓani, saboda ta sauka sau da yawa ba guda ba. Shi yasa wasu na ce mata makkiya don ta sauka Makka, wasu na ce mata madaniya don ta sauka Madina. To malamai sun yi saɓani, bi ma'ana annaha nazala qabla hijira, ma'ana wato cewa ta taɓa sauka kamin a yi hijira. Wakila ba'dal hijira, kuma an ce ta sauka bayan hijira. Aw hiya min suwari, ko tana cikin surori, allati takarrara nuzuluha, wa'anda dalilan wa'anda saukarta ta abin nan ta maimaitu, li asbabin mukhtalifa, don wasu dalilai da suka sassafa.
Wato ta sauka kuma ta sake sauka. Wahiya sab'u ayatin, suratul Fatiha tana da ayoyi guda bakwai. Bil ijma'i, ga ijma'in malamai, illa dai wajen ayoyin sun ka saba, amma dai duka sun yi ijma'i tana da ayoyi guda bakwai. Lakin man lam yu'id basmalata aya, sai dai wanda bai kidaya bismillahi aya, to fa sirata, daga siratal ladina an'amta alaihim ila alaihim, zuwa alaihim, sai ya tsaya ne ya ce ayatan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin ayatan ukhra, wata aya wanda waje ne Fatiha, abin nan, bismillah ba aya bace cikin Fatiha, to sai ya raba aya ta ƙarshe, ya raba ta biyu, sai ta zama aya biyu, aya bakwai sun cika. Wanda a wuri ne kuma wa man adda ayatan, wanda ku ya kidaya a bismillah aya ce, to fa kullu inda hu ayatun wahida, daga siratal ladina an'amta alaihim har zuwa ƙarshe duka aya guda na auri ne. Kun ga dai malamai sun yi ittifaki cewa Fatiha aya bakwai ce, amma wajen ayoyin nan na suka sassafa. Menene ayoyin nan na suka sassafa? Saboda haka malamai, wajen wasu malamai a bismillah aya ce, wajen wasu malamai bismillah aya ce, wajen wasu malamai bismillah ba aya ba ce, sai dai fasila ce tsakanin sura da sura. Wato fasila ce, rarrabewa ne tsakanin wannan sura da waccan sura. Walaha asma'un katira, tana da sunaye masu yawa. Minha al-Fatiha, cikin sunayenta akwai Fatiha, liftitahil kitabi biha, don Qur'ani ya buɗa da ita. To cewa muke da albarka wannan sura, Allah kai mana buɗi ga matsalolin rayuwarmu. Wa ummul Qur'ani, ana ce mata uwa alqur'ani, lishmuliha ala jami'i ma'anil Qur'ani wa ulumihi, saboda ta ƙunshi dukkan ma'anonin Qur'ani da ilmomi ne. Wa suratul Hamdi, ana ce mata suratul Hamdi saboda ta fara da alhamdulillah. Wa suratu as-salati, ana ce mata surar sallah, saboda babu sallar da za a yi a ce in dai sallah ta dole sai an karanta Fatiha ciki. Wa sab'ul masani, sannan ana ce mata as-sab'ul masani. Abin da yasa aka ce mata as-sab'ul masani, saboda kowace sallah in dai ya tabbata sallah ta, in dai ta tabbata sallah ce, to dole sai an karanta Fatiha sau biyu ciki. War ruqiyya, ana ce mata suratul ruqiyya, saboda babu damuwar da ka damun mutum ya karanta Fatiha bai samu sauƙi ba. Shi yasa kun ka ga su sahabbai radiyallahu anhum, ko mahaukaci hauka ta wayawa sai su tsare shi da Fatiha, a yi ta karanta Fatiha ana tuwa mai yawo, a yi mai da sahi, a mai da marici, ko an ɗaure shi da sarƙa sai an banye shi, don zai warke da izinin Allah. Idan akwai matsaloli, mutum ya yawaita karanta Fatiha, yana karantawa yana addu'a, Allah zai ba shi mahita da izinin Allah. Saboda haka ita ruƙiya ba ta ciwon jiki ɗaya ta kai ba, har da ta ciwon talauci tana yi. In talauci ya yi maka yawa, in talauci ya yi ma yawa, ana iya ma, kana iya wa kanka ruƙiya da Fatiha kuma ka samu sauƙi da izinin Allah. Wan Nur, ana ce mata suratul Nuri. Waddu'a, ana ce mata suratul Du'a, domin duk addu'a da an ka karanta Fatiha, an yi yabo ga Allah, an yi godiya ga Allah, an yi yabo ga Allah, an girmama Allah. To duk addu'ar da an ka yi ma Allah, waɗanga abubuwa ana fata ya anshe ta. Wal munajati, ana ce mata suratul munajati, saboda lokacin da ka fara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kamar gashi kana gani ne, kana cewa ni fa kai kaɗai ne ka bautawa, ni fa kai kaɗai ne ka neman taimakonka. Kana shaida mai cewa in ya baka, in ma bai baka baka zuwa gidan kowa roƙo. Saboda haka baka rabuwa da shi, ko bai baka ba yau, gobe ka koma, jibi ka koma. Tun kana yi rana rana haka, kai da safe, kai da maraice, kai da dare, kai Haka zama duk ka buɗe idon ka sai ka ce Allah ka bani, Allah ka kare. To munajati ke lima bi zalika min munasabati, duk sunayen ga da an ka ambata mata saboda munasabarsu. Wa asma'u suwari, sunaye na surori haka, a zana ma sura suna tauqifiya, wato a gairu tauqifi, ya ce ba tauqifi na ba, wato ana diba ma'anar da ta kunsa kenan. An yi saɓani ga tsara surori, wato tsatsara surori, shi ma tauqifi ne. Faƙila tauqifi, wasu malamai sun kace shi ma tauqifi na, sai wanda an karwaito alan naqali, wanda an ka ciro min annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakila gairi tauqifi, wasu sun ce ba tauqifi na ba, wato ana iya jerawa kenan, amma dai tauqifi shi yahi, don shi an karwaito. Wa yuqaddaru fi awwaliha qulu, ana kaddarawa in za a yi bismillah kamar ana ce muku ku ce abin nan, ku ce alhamdulillah. To ana kaddara wannan liyu nasiba awwaluha wasata, don farkon sura yayi daidai da tsakiyar sura. Bismillahir rahmanir rahim. Fal basmala ayatun fil fatihati faqat. Basmala aya ce a cikin Fatiha kawai, wato a cikin Fatiha kawai wasu malamai suka ce abin nan a aya ce. A cikin kuma Suratul Namli sun ka ce rabin aya ce, amma wajen wasu sun ce aya ce, saboda sallamar da annabi ya masahabai suka ansa bayan sallah asuba, ya ce an saukan min sura jiya da daddare, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainakal kausar, har zuwa ƙarshe. Suka ce ya ce an saukan min sura ya karanta da bismillah, don haka aya ce, dan shi ya ce da baki ne ya faɗi an saukan mai. To haka dai malamai na da maganganu wato daban-daban, maganganun suna da yawa, kama wada mai son ya faɗaɗa yana iya shiga ya faɗaɗa. Wakila laisa bi ayatin fi jami'i suwari, wasu malamai sun ce ita abin nan, ita wato bismillah ba aya ba ce fi jami'i suwari, cikin dukkan surori, kowace sura wato ba aya ba ce. Wa innama hiya lil fasali, ita dai bismillah ta zo don ta rarrabe baina abin na bainaha wa nisfi bainaha, tsakanin sura da sura. Wasu malamai suka ce a ita dai wato bismillah fasila ce baina suratin wa suratin, tsakanin waccan sura da wannan sura, ba aya ba ce a wajen abin da wasu malamai. Wa nisfu ayatin fil namli, suka ce cikin Suratul Namli kuma aya ce guda. To ya ce bismi, bismi na muke bayani. To bismillahi wallahu alamul lizzati, abin da aka ce ma alami wato kamar ta'arifi na alami, wato kamar ta'arifi na Zaidu na gaishe ku. Zaidu, wane Zaidu? Kace Zaidu mai kwaɗon riga na makaranta kaza ko na masallaci kaza. To wannan alami na da kan haɗe kowa ya san shi na Zaidu. To in an ka ce Allah, babu wani abin bauta da Allah, babu wani abin bauta. Hal ta'lamu lahu samiya? Yace wa baqil asma'i sifatu, sauran sunayen Allah ko sauran sifofi ne, sifofi na kawai, sunaye ne duka sifofi na, amma Allahu alami ne. To alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdu huwa sana'u ala jamil al-ikhtiyari. Abinda aka ce ma alhamdu, yin godiya ga aiki mai kyau wanda mai shi ya aikata shi bisa ga zaɓi ne, kowa bai sa shi ba, kowa bai sa shi ba, da zaɓi ne da ganin dama ce ya aikata aikin. Min ni'amatin, kamar ni'ima, wa gairi ko waninta, haka kawai ya ba ku abin da kuka so ba tare da kun tilasta shi, bisa ga ganin dama ta yi.
To godiya ga irin wannan shi ake ce ma alhamdu. To irin wannan sifa ta aikata aikin alheri bisa ga zaɓin mai aikata alherin, fa huwa sabitun lillahi, ya tabbata ga Allah. Allahu alamun lil ma'budi bi haqqi. Allahu kuma suna ne na wannan da aka bautawa da gaskiya. Malikul jami'il khalqi, wanda ya mallaki dukkan halittu. Wa murabbihim, wanda an mai tarbiyyar dukkan halittu, bi lutfihi, da tausayi ne. Min insha'il makhluqi, daga sadda ya farar da abin halitta, ila kamalihi, zuwa inda abin halitta ya kammala. Fal aya tusbitul uluhiyya war rububiyya. Aya tana tabbatar da ɓangarorin tauhidi guda biyu, tauhidin uluhiyya da na rububiyya, lillahi wahdahu, ga Allah shi kadai. Wal alamu, in da ya ce alamina, al alamu huwa ma siwa wallahi, duk abin da ba Allah ba alamu ne. Allah shi ɗaya ne Allah, duk wanda ba Allah ba alamu ne. Alamu kuma wanda an ka halitta. Ya ce huwa ma siwa wallahi mina alama, wato asali ne daga alama ne an ka ce alamu. Anna kulla makhluqin alamatun tadullu ala mujidiha, cewa kowane abin halitta ka diba to ya zama alama wanda in ka bincika kana gane akwai wanda ya yi ta, alama ce ta akwai wanda ya yi ta. Sama ɗin nan idan kuka dibe ta da kyau, kun ka ga faɗinta, ku dibi wada alade ka shan wahala wajen yin gida ƙasa hawa guda ma, ku ji wada aka ta wahala kullum a yi ta aiki, a yi ta aiki har a haɗa gidan nan. Amma ku dibi sama duka Allah ya gine ta shi ɗai, bai biɗi taimakon kowa ba, babu wanda ya mai kwaɓi, babu wanda ya kawo mai ƙasa, babu wanda ya ginshiki. Kai bi gairi amadin tarawnaha ma, babu ma ginshikin gaba ɗaya, ko kuma tarawnaha ga wata ma'ana akwai ginshikin ba ku gani ne. To wannan ya nuna alama cewa akwai mujida wanda ya samar da saman nan, kuma yana da ƙarfin da bai da misali. Wa huwa Allah, shine Allah. Wa jama'a alamu, ya yi masa jam'i, jam'ul muzakkar salim, kuma ala ghairi qiyasi. Aw li taglibil aqil muzakkar, ko kuma ya ambace don rinjayawa ga al aqil al muzakkar. Ar-Rahman, Allah mai rahama, bi jami'i khalqi, ga dukkan halittu ne. Ar-Rahim, Allah mai tausayi, bil mu'minina, ga mu'mine su kaɗai. Ya Rahman ya Rahim, ka tausaya mana, ka sauƙaƙa mana ayyukan ga na Ramadana, ka sauƙaƙa mana lalurorin ga na Ramadana, kuma ka ba mu kariya da tsaronka, ka taimaka mana da ikhlasi da mutaba'a a cikin watan Ramadana da sauran lokutan mu, ya Rahman ya Rahim. Wa fi hadhihi al-aya isharatu, cikin wannan aya akwai ishara ila kullin na'amid dunyawiyya wal ukhrawiyya, ga dukkan ni'imomin duniya da na lahira. Saboda Ar-Rahman ni'ima halittar duniya, ni'ima ta duniya. Tunda Ar-Rahman kun ga bi jami'i khalqi, dukkan halittu ne, kahirai da musulmi ne musu rahama nan duniya ke. Amma Ar-Rahim kun ga bil mu'minina, rahaman lahira ke. Kahirai ba su da abin nan. Nan duniya, rahamar duniya da lahira ita ce Ar-Rahman ya ƙunshi ma'anarta. Amma Ar-Rahim ya ƙunshi rahamar lahira kawai. Allati yusdiha Allahu ila ibadi, ni'ima da rahama wadda Allah ke aikowa ga bayi ne. Wa min ajalli tilka na'ami, cikin mai daraja wannan ni'ima, ni'matul islam wal imani, ni'imar musulunci da ni'imar imani. Ita ce ni'ima mahi girma. Allah ka tabbatar mana da ni'imar imani da musulunci da imani gaba ɗaya. Allah ka tabbatar mana da wannan ni'ima har mu bar duniya. Maliki yawmiddin, mai mulkin ranar sakamako, wato ranar lahira. Allah kenan. Ai kun ga duniya ma shi adda mulkinta. Amma abin da yasa ya ambaci ya keɓe lahira, ya ce maliki yawmiddin, saboda can babu sarakuna ƙanana, babu na gargajiya, babu na gwamnati, wato shugabanni, babu ƙungiyoyin addini, babu na kafirci. Kowane irin shugaba babu, Allah ne na. Shi yasa ya ce maliki yawmiddin, can ikon ya yi bayyana.
Nan duniya ma shi adda ita, domin duk inda ka taka in ya so sauke ka, kamin a jima ana sauke ka in ya so. To amma ya ce ranar sakamako, saboda ita wato milkin ya yi bayyana can. Ai almutasarriful kamilu, mai tasarrufi cikakke, at-tasarrufu kamilut tasarruf, wato tasarrufi cikakke fi khalqi, ga halittu ne, yawmal jaza'i, ranar sakamako, wa huwa yawmal qiyama, shine ranar kiyama. Wa huwa ta'ala, shine Allah madaukakin sarki, alkamil tasarrufu fi kulli yawmin, wanda adda kammalallen tasarrufi cikin kowane yini. Kowane yini Allah na da iko cikakke ciki ne. Illa annahu fi yawmil qiyama, fi yawmil jaza'i, sai dai ƙarhin iko ne ranar sakamako abyanu, ya yi girma, ya yi bayyana. Tunda kun ga yanzu idan wani abu ya faru, kana da wani mai mulki, sai ka te waje ne ka samu sauƙi. To amma in an ka te ranar lahira, babu wanda za kana wuri ne ka samu sauƙi sai Allah. Saboda haka can abyanu. Wa bihi yaqulu, cikin wannan yini na ranar kiyama Allah ka ce: limanil mulkul yau, yau wa adda mulki? Kowa ya yi shiru, babu mai mulki sai kai Allah. Limanil mulkul yau, wa adda mulki yau? Kowa ya shiru, don babu mai mulki in ba shi ba. Wa min zalika quri'a, daga wannan aka karanta maliki bi hazfil alif, maliki yawmiddin, liyadulla ala dawami sifati lahu, don maliki yayi nuni ga dawama sifar Allah da milki, wahdahu, shi kadai, fi zalika yawmi, cikin wannan yini. Summa lamma zakara mustahiqa bil hamdi, sannan lokacin da ya ambaci Allah wanda ya cancanta a yi mai godiya, wa wasafahu bi sifati, ya sifanta shi da siffofi tamayyaza biha an gairi, wanda da waɗannan sifofi Allah ya bambanta da ita an gairi, daga wani ne. To yanzu ta'allaqal ilma bi ma'lumin mu'ayyani, yanzu zai rataye ilimi ga wani abu sananne mu'ayyani, shine Allah. Da yana ta ba mu bayani ne, to kamar ya kawo kusa. Fa khuɗiba bi qawli, sai aka yi magana shi ya ce: iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muka bauta. Kun ga yana ta kirari tun ɗazu, saboda kamar da hadisi ya ce, idan qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na karanta na kasa sallah tsakanina da bawa na rabi, kashi biyu, kashi guda nawa, kashi guda na bawa na. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan nawa ne, sai ya ce hamadani abdi, bawa na ya gode mini. Allah da kai ne ya ba da shaida, in dai don Allah kai kira ka ce alhamdulillah, Allah da kai ne ya ba da shaida ya ce ka gode mai. Wanda Allah ya ba shaida ya ce ya abin ƙwarai, ai ya gama lahiya. To da kai ne ya ba da shaida ya ce hamadani abdi. Idan ka ce arrahmanir rahim, sai ya ce athana alayya abdi, bawa na yayi yabo gare ni. Idan ka ce maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala, wannan da ni da bawa na. Iyyaka na'budu ni adda ita, wa iyyaka nasta'in ta bawa na, na taimako ya kabila. To wa li abdi ma sa'ala, na bashi abin da ya roƙa, taimakon za a yi mai. To daga nan har zuwa ƙarshen sura, ihdinas siratal mustaqim. To kun gani, wato duk inda an ka ce ana buƙatar yabon Allah, in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, to in ka so ka yi salati sai ka yi addu'a, ka yi yabo ga Allah. Ka yi salati sai ka yi addu'a, ka yi yabo ga Allah. Shi yasa lokacin da wani ya yi sallah ya kama addu'a, bai yi abin nan godiya ga Allah, bai yi yabo ga Allah ba, wataƙila sauri ya kai ta zuwa inda zai na, sai annabi ya biyo ya tsaya, sai da ya gama addu'a ta, sai ya ce mai, abin nan, ka yi gaggawa, ka yi gaggawa, ka yi abin nan, ka yi yabo ga Allah, ka yi godiya da yabo ga Allah, Ka yi salati ga annabi, ka yi addu'a. Sai ya ce, kaka zan yi in yi yabo ga, in yi godiya da yabo ga Allah? Sai ya ce mai, ka karanta Fatiha. Da ka karanta ta, ka yi waɗanda duka, to roƙi abin da kaka so. Da ka karanta, ka yi waɗanda, to roƙi abin da kaka so. Kun gani, ita addu'a da ake yi, Fatiha addu'a ce, ba haka nan dai aka surmaya addu'a a aika ta, ba ta tahiya. In an ka iza ta haka nan, ba ta tahiya, sai dai a jira ta, a ɗauki matakai. In an ka ɗauki matakai, to sannan sai a yi abin nan, sannan sai a yi maganinta. Ya ce saboda haka a yi addu'a kenan. Da ya ce abin nan, Allah ya tara mutane ranar kiyama, ya ce, limanil mulkul yawma, wa adda mulki yau? Muka ce wa min zalika quri'a maliki bi hazfil alif li yadulla ala dawami sifati lahu wahdahu fi zalika al-yawm. Summa dhakara al-mustahiqqa bil hamdi, ya ambaci wanda ya cancanta da ai mai godiya, shine Allah. Wa wasafahu bi sifatin tamayyaza biha an gairi, ya ambata, ya sifanta da sifofin da ya bambanta daga wani ne. Ta'allaka al-ilma bi ma'lumi ma'ayyin, to yanzu ya rataye ilimi da sananne wanda an ka sani. Fa khuɗiba bi qawlihi iyyaka na'budu, Allah kai kadai muka bautawa. Ay nakhussuka bil ibada, muna keɓe ka da ibada, kai ɗaya babu bauta kowa sai kai. Wa hiya gayatul khudu'i, wannan isa matuƙa ga tawadi shi aka ce ma ibada. Mutum ya isa matuƙa ga tawadi ga Allah shi aka ce ma ibada, amma ala muwafaqati shari'a, bisa ga muwafaqa shari'a. Idan mutum zai yi, in sallah za ka yi, ka yi wa da shari'a ta ce. In azumi za ka yi, ka yi wa da shari'a ta ce. In hajji za ka yi, ka yi wa da shari'a ta ce. In sadaka za ka yi, ka yi wa da shari'a ta ce. In karatun Ƙur'ani za ka yi, in zikiri za ka yi, samu wuri mai natsuwa ka zanna ka yi abinka kamar da shari'a ta ce, to nan za a karɓi ibadarka. Amma in ka sa son rai cikin ibadarka, to Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa kun ka ga yanzu ga ganin ku, ku yara masu tasowa, kuna cewa yanzu an yi karatu, malamai sun yawa yanzu. Kamar mu da adda tijawa muna cewa dore an yi karatu. Yanzu kawai karatun riya ya yi yawa, amma dore an yi karatu. Kun gani ana karatu, amma mahi yawa za ku ga mutane, mahi yawa, don ba duka ba, mahi yawa suna sa son rai wajen karatunsu, suna sa son rai wajen karantarwarsu. To shi yasa ku gani abin da aka samu da yanzu ba a samu ne. Da ba ka ganin malami na addini gidan kowa, ba ka gani ne in ba lalura ta kama ba, in ba wata lalura ta abubuwan da sun ka fahimta su a addini zamaninsu, su sun ka fahimta, ko da akwai kuskure ciki, su dai fahimta suke nan. In ba wannan lalurar ta faru, ba ka ganin malami gidan kowa. Ko shi ka zo kana iske shi makaranta a faɗa mai karatu, ko makaranta ya faɗa mutane karatu. Amma ku dibe mu ku gani yanzu, saboda ibada aka yi ba ala muwafaqati shari'i ba, ba muwafaqa shari'a ba, sai ka je gidan malami sau 10 baka iske shi ba, kuma ba makaranta ya te ba, ba karatu ya te a faɗa mai ba, karatu ya to ya faɗi ba, yana can wajen buge-buge. Wasu malamai sai a wa mota wanka, a ta yi haske, a yi sabbin riguna, a sa cikin akwati, cikin bagi, suna nan bayan mota. Ba su iya sa riga sai an ta wurin roƙo. Manyan rawuna na nan, in aka yi magana su ce sa rawani bai da kyau. Duk waɗanga da annabi ya ɗaura ma rawani duk ba daidai na ba. Waɗanga da sun ka ɗaura, sahabbai sun ka ɗaura ma, da sahabban da annabi ya ɗaura ma, da waɗanda sahabbai sun ka ɗaura ma, duk ba daidai na ba. Shi bai sa rawani. Amma rawani na nan bayan mota ta, in ya ta roƙo shi ka sawa. Har da alkibbawa na gani, ai na ga wasu har da alkibba, duk tana cikin bagi. Wa'azi na teni, wa'azin walima ya kai ni wani wuri. Mutanen da suna kyama waɗannan abubuwa, na taso da wajen walima bayan la'asar, na iske su wata garka bakin godabe na gidan da sun ka taho.
Tun da nesa ni cinke su, an sa manyan riguna, har da alkibba an sa, an kawo manyan riguna. Alhaji ya ce waɗanga malam in ka to ko ka niyyar ba su 100,000 ka gane su da manyan riguna ga malam, sai ka koma gida ka ƙaro musu don waɗanga manyan riguna. To kun ga wannan, kun san duk in ba ku mance ba, al'akalu biddini na kamar da yake cikin abin nan, cikin Ahadari, akalu biddini na. To shin wanga aka cewa ya yi dori karatu? Ba a ce ya yi dori karatu. Ko dai ana karatu, amma dori an yi karatu, don karatun da an ka aiki da shi, shi a karatu. Amma karatun rikici da kaɗa mutane cikin rikici da kaɗa hitina da haddasa ta kowane wuri, wannan ba karatu na. Saboda haka ya ce abin na nakhussuka bil ibada, muna keɓe ka da ibada. Wa hiya gayatul khudu'i, shine kaskantar da kai wanda ya isa matuƙa, ala muwafaqati shari'i, yadda shari'a ta yi muwafaqa da shari'a. La'anna hadha sha'nu, don wannan shine sha'anin Allah, a keɓe shi da ibada, ai don shi kawai, ba don kowa ba. Wa iyyaka nasta'in, kuma Allah gare ka kadai muka ba da taimako. Kun ga yana ta tawadi, Allah mu muna bauta maka kai ne, kuma mu gare ka dai muka ba da taimako, ba mu zuwa gidan kowa roƙo Allah sai gidanka. To tsakaninka da Allah, ko kai na wani ya taho ya yi ma wanga irin kirari, godiya maka mai gida, alhamdulillah rabbil alamin kenan, godiya maka mai gida, arrahmanir rahim, mai gida mai tsananin tausayi, mai gida akwai tausayi gare ka. Ba ka ce mai tausayi lahira, amma dai akwai tausayi gare ka. Ka mai gida, Allah ya ƙara mulki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara kaza. Mai gida, hamuwa muna nan tare da kai, ba mu tare da kowa in ba kai ba. Mai gida, gare ka ɗai muka ba da taimako, wallahi ko baka ba mu, ba mu zuwa gidan kowa. Shin ko kai a sarkin marowatan duniya, ba ka ɗan sa hannu aljihu ka ɗan salamai da wani abu? To wannan kirari kenan suka yi ma Allah. Saboda Allah na son yabo, ya saukar da Fatiha. Wa iyyaka nasta'inu ala al-ibadati wa ghayriha, gare ka muka neman taimako akan ibada da kuma waninta. Fala abin nan, fala takunu illa bi ma'unatin minka, ibada ba ta kasancewa sai an samu taimakonka. Duk wanda baka taimaka ba, to ba zai iya ibada ka ba. Wala mu'ina fil haqiqati ghayruka, ga haƙiƙa babu mai taimako in ba kai ba. Wa hadhihi al-aya tadullu ala jami'i ma fil ibadati az-zahiriyya. Wannan aya ta yi nuni ga dukkan ibada ta bayyane, kas salati, kamar sallah, wa saumi, da azumi, wal batiniya, kuma ta yi nuni ga ibada ta ɓoye, min aqidati sahiha, kamar mutum ya kyautace aqida ta tsakani ne da Allah, wal ikhlas lahu, yayi ikhlasi fi kulli shay'in, ga duk abin da zai yi, yayi aiki saboda Allah kawai, wa huwa al-ihsan. Bi an ta'buda rabbaka, ka bauta wa Ubangijinka, shine ihsani, ka bauta wa Ubangijinka ka annaka tarahu, kamar kai kana gani ne. Wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, in kai baka gani ne, to ka san da sani shi Allah yana ganin ka. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya mu ga hanya wadda a madaidaiciya. Kun gani, ya gama kirari daga farkon sura, hannun kirari ya kawo Allah, yanzu ya gama, to ya dawo yana roƙo da yana addu'a ga abin da ya kaso. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya mu ga hanyar ka madaidaiciya. Ai arshidna ila nahjil mustaqim, ka shirya mu ga hanya madaidaiciya. Nasilu ila rahmatik, wadda za mu bi ta mu kai zuwa ga rahamarka. Wa huwa shari'atu garra, shine shari'a mai haske. Wa ma shtamala alaihi, da abin da ta kunso gare shi, min al-imtithali, min imtithal al-awamiri, na bi ga abubuwan da kai umarni da su, wa ijtinabin nawahi, da hannuwa ga abubuwan da kai hani gare su, wa ahkami ma yatasabbabu min dalika, da hukunce-hukuncen abin da ka zama sanadiyya wajen yin abin da ka ce a yi, da wajen nisanta abin da ka ce a nisanta, fi'ilan ga aiki, aw tarkan ko ga bari. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar wa'annan da kai ni'ima gare su. Badalin min as-sirat, wato wannan siradi na biyu badalin siradi na farko qabla, wanda a gabani ne.
Walladina an'ama Allahu alaihim, wa'anda Allah ya yi ni'ima gare su, humul ladina arshadahum ila alhidaya, su ne wa'anda Allah ya shiryar da su, wato abin na ga shiriya ta, wa'anda Allah ya shirya ga hanya ta daidai, alhidaya wal istiqama, da daidaituwa, minan nabiyina, na annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da masu shahada, wa salihina, da salihai, wa kulluhum kanu ala millati islam. Duk waɗanga sun zama bisa ga addinin musulunci. Mu ma Allah ka daidaita mu ga yadda kaka so a daidaita ga addinin ga naka. Gairil maghdubi alaihim, kakka shirya mu ga hanyar waɗanda ka yi hushi da suwa. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Wa kullu man salaka dariqahum, da duk wanda ya shiga hanyar Yahudawa, min nabzi kitabillahi wara zahri, na jehar da littafin Allah baya ne, ya yi bai san da shi ba, wata baya hawa, da bin son rayuwa ta yi, wa amalin bi ghairi ma anzalallahu alaihi, da yin aiki da abin da Allah bai sauka gare shi ba, hanyar Yahudawa kenan. Wa huwa ya'lam, kuma ya sani amma ya ƙi bin abin da Allah ya sanar da shi, hanyar Yahudawa kenan. Fa bi isharatu ila tarihi dugat, cikin wannan akwai ishara ga tarihin karkatattu, wasu karkatattu, min al'umami mutaqaddima, na al'umma waɗanda sun ka gabata, wa abin nan, wa ma wasalu ilayhi, da abin da sun ka sadu zuwa gare shi, min azabid dunyawi wal ukhrawi, na azabar duniya da kuma ta lahira. Wala dallin, kuma kakka shirya maga hanyar batattu, wa humun nasara, su ne nasara. Su nasara ba su yi karatu ba, kiristoci kenan. Su da jahilci suka bauta Allah. Su ko Yahudawa malamai ne, amma su ko ba su aiki da ilimin da sun kai. To ana so mutum ya yi addu'a kada Allah ya shirya shi ga hanyar miyagun malamai waɗanda sun kai karatu ba su aiki da shi. Sannan ya roƙi Allah kada ya shirya shi ga hanyar jahilai waɗanda ka ibada ba su koyon karatu. Duka hanyoyi biyu ba na ƙwarai na. Hanya ta uku ita ce waɗanda sun ka koyi karatu suna aiki da shi, su an mutanen ƙwarai, su kowa ka son Allah ya shirya shi gare su. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka shirye ga hanya kama daidaiciya. Wa man amila amala, wanda dukka wato wala dalina, banda batatu, wa mun nasara, su ne nasara. Wa man amila amala, wanda yayi aiki irin na nasara, bi gairi hudan min Allah, ba tare da shirya daga Allah ba. Fa tariqatu ahli islam, su hanyar mutanen musulunci, mustamilatu alal ilmi bil haqi, ita ta ƙunshi sani ga Allah. Su mutanen musulunci sun san Allah, wal amal bihi, kuma sun yi aiki da ilimin da Allah ya sanar da su, ko kuma alal ilmi bil haqi, sun yi ilimi da gaskiya, wato sun san gaskiya, wal amal bihi, suna aiki da gaskiya. Wal yahudu, Yahudawa ko alimu al haqa, sun san gaskiya, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna sanin manzon Allah kamar wanda suka sanin ɗiyansu, inji Alqur'ani. Wa abawul amala bima alimu, sun ka bar yin aiki da abin da sun ka sani. Fasahaqu al-gadaba, don haka suka cancanci hushin Allah. Wa nasara, su ko nasara, wato amilu bi ghairi ilmi, sun yi aiki ba tare da ilimi ba. Shi ko duk wanda ka aiki ba tare da karatu ba, to sai ya yi bid'a. Saboda haka wabtada'u, sai sun ka kaga bid'a, fabaromanci. Wa rahabaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhi, da fabaromanci wanda sun ka kago ta, ba mu wajabta ta gare su ba, sai sun ka kasa tsayawa da haƙƙinta. Fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ta yadda ya kamata ba, sai sun ka ja ma kansu hitina, Allah ya musu azaba. Wa yuqalu huna, to nan in an ka kai an ka ce wala dallin, ana cewa amin. In an ka kai wala dallin, ana cewa amin. Yace amin, wato shi sunan amin, fa huwa ismu fi'il amrin, suna ne na fi'ili amri. Wa ma'anahu, ma'ana amin, Allahumma stajib, Allah ka ansa addu'a. Don kayo addu'a daga farkon Fatiha zuwa ƙarshe, kana fata ya ansa. Wa huwa mabniyun, wato wannan fi'ili mabniyi ne. Wa hurrika bil fatahati, an yi tahriki ne da fataha, li ajali al-ya'i, Qabla akhirih, saboda ya'un kamin ƙarshe ne. Kama futiha aina, kama wanda an kai fatiha ga aina, an kai fataha. Idh law kusirat nunu ala asali la waqa'at ya'u baina kisrataini, wanda kuma haka nan bai yiwa. Wakila kuma an ce amin, kai amin ismu suna na min asma'illahi, cikin sunayen Allah. Wa nunuhu mabniyatun ala dhammati lin-nida, aminu. Saboda haka kana yin addu'a kana cewa ya amin ka bani kaza, ya amin ka bani kaza, ya amin ka bani kaza, suna Allah ne. To wannan shine ƙarshen abin da Fatiha, kuma da ƙarshen fassara Fatiha lokacin mu kuma ya cika.